Alaƙa da tashar Waru da TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Yadda jami'an tsaro suka cafke 'yan bindiga daga dawowa daga aikin hajji a Saudi Arabia. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Jami'an tsaro sun yi ramda wasu da ake zargin 'yan bindiga ne da suka dawo daga aikin hajjin bana. An kuma cafke matan mahajjatan jihar Zamfara da wasu da ake zargin suna kai musu bayanai. Kaman da aka yi ya shafi mahajjatan ƙananan hukumomin Zurmi, Tsafe, Bungudu da Shinkafi. Jami'an tsaro sun kama waɗansu da ba a san addinin su ba tukunna. Ana zargin cewa miyagun 'yan bindiga da kuma masu kawo musu bayanai ne. A wani rahoto da Premium Times ta kaɗaita da shi, an fahimci waɗannan mutane sun shigo hannu bayan sun dawo daga sauke farali a Saudi Arabia. Mahajjatan da ake zargin 'yan bindiga ne sun tafi aikin hajji tare da sauran bayan Allah. Jirgin su ya sauka a filin Sultan Abubakar na uku a Sokoto. Tunda abin ya faru a makon jiya, jami'an da ke magana da yawun jami'an tsaro sun nuna cewa ba su san maganar ba. Majiyoyi da dama daga kwamitin hukumar aikin hajjin Zamfara ta tabbatar da hakan. Maniyatan da suka fito daga jihar Zamfara suna tashi ne a filin jirgin saman Sokoto. Mai magana da yawun bakin hukumar kula da alhazai ta jihar Zamfara, Mansur Shafi'i, bai amsa kiran 'yan jarida domin yin bayani akan binciken ba. Amma wani ma'aikacin hukumar alhazai ya yi magana da 'yan jarida a ɓoye. Ya ce jami'an tsaro sun tuntuɓe su kan cafke wasu mahajjatan jihar. A lokacin da jirgin farko ya iso, sun umarce mu da mu jinkirta sakkowar mahajjatan. Bayan nan sai suka umarci mu kai su wani ɗaki a tashar. Daga nan sai muka hangi jami'an tsaro da wasu a fararen kaya. Jami'in mu a tashar ya buƙaci mu bada wuri, jami'an tsaro za su yi aikin su. Haka aka yi a jirgi na biyu, jami'an tsaro suka ɗauke waɗanda ake zargin 'yan bindiga ne da iyalansu daga cikin fasinjoji. Aka shiga bincike a kansu. An yi hakan ne da shugabannin ƙauyukan Shinkafi suka sanar mana da cewa Bello Turji zai tafi aikin haji. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.